Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da daddare bayan Profesa ya dawo ya huta ya ci abinci ya nutsu sosai. Momi ta same shi a nutse take shaida masa abin da ke faruwa da Asiya, ta kuma nuna masa result da gwajin da aka yi mata ya nuna Asiya na ɗauke da sanyin mahaifa wanda yake barazana ga lafiyarta gaba ɗaya ma idan ba a yi da gaske ba yana iya hana ta haihuwa gaba ɗaya. Profesa hankalinsa ya tashi sosai, a take ya ce Momi ta kira mishi Sista Na'ima wai ta yi mishi ƙarin bayani da bakinta. Momi ba ta yi musu ba, ta kira masa ita suka yi magana sosai, ta tabbatar masa da abin da ta faɗa wa Momi ɗin gaskiya ne. Amma kuma ta tabbatar masa da cewa matuƙar an bi maganin da suka ɗora ta akan ka'ida to insha Allahu za ta samu lafiya. Sai dai a juri shan maganin da kulawa da jikin. Profesa ya sa Momi ta ɗauko mishi magungunan ya duba su da kyau. Duk manya ne babu ƙananu a ciki. Ya ce Rahima ki tsaya tsayin daka kan yarinyar nan don Allah. Ki kula da ita tamkar yadda za ki kula da Farhana. Hakika matar babanta ta zalunce ta. Yanda na duba result ɗin nan hankalina ya tashi matuƙa. Sai dai kuma na ji daɗin bayanin likitar, insha Allahu za a dace. Za ta samu lafiya da ikon Allah. Mummy ta ce ni ma yini ne cikin damuwa wallahi. Dan yanzu suna cin abinci na tsaya a kanta sai da na ga ta sha maganin akan ƙa'ida sannan na bar gurin. Ya ce to ke ma Allah ya miki albarka ya baki lada kan abin da kike yi. Mummy ta amsa da amin. A tare suka sako ƙasa, Asiya da Farhana na kallo. Profesa ya zauna hankalin shi na kan Asiya. Ya ce Asiya a jikinki? Cike da jin kunya da nauyi ta ce da sauƙi Daddy. Shiru yana kallon ta da tausayi da jin ƙai. Ya ce insha Allahu za ki samu lafiya, ki kwantar da hankalinki. Ta ce to shikenan Daddy, na gode. Shiru falon ya ɗauka, Profesa ya buɗe jarida yana dubawa, su kuma suna kallo. Shawarar ɗazu take so ta faɗa masa tana jin nauyi. A hankali ta ce Daddy, dama ina so mu yi magana. Profesa ya kalle ta nutse ya ce wace irin magana ce Asiya? Kanta ta sunkuyar ƙasa ta ce Daddy, dama lokacin da Inna Wuro ta zo na ji ka ce za mu je, yaushe za mu je? Murmushi ya nutse ya ce za mu je insha Allahu, so nake ku yi hutu tunda jarrabawa kuke ko? Ɗaga kanta ta yi ya ce to insha Allahu idan kuka gama jarrabawa cikin hutun da aka baku sai mu je mu kwana 2 a can. Ta ce Daddy to ai na ji ta ce a tura direba ya ɗauko ta, don Allah Daddy ka tura Ɗalha ya ɗauko ta, ina son ganin ta ne. Muryarta na rawa take magana. Profesa ya ce Asiya, rigima Inna Wuro nake jin tsoro, shi yasa na share maganar ta. Idan ta zo za ta sanya a yi abin da ba shi kenan ba. Ga shi kin tabbatar min da cewa kin haƙura da auren Hafiz. Ina so a ɗaura aurensa da Ummi kafin zuwanta. Idan ta zo kafin ɗaurin auren za ta tilasta ki auren wanda ba kya ra'ayi. Wannan dalilin ne ya sanya ban tura Ɗalha ya ɗauko ta ba. Muryarta na rawa ta ce Daddy dan Allah ka tura a ɗauko ta, ba za ta ji daɗi ba idan aka yi ɗaurin auren Yaya Hafiz ba ta sani ba a matsayinta na mahaifiyarka. Gwara a yi komai a gabanta ta sa albarka. Profesa ya murmushi da faɗin kaga yarinya mai nutsuwa da halin manya. Momi ce murmushi kawai tana girgiza kai. Ta san magana ya faɗa mata saboda ita tunda ake abu ba ta taɓa maganar ɗauko Inna Wuro ba. Ya ce shikenan Asiya, Asiyatu, insha Allah gobe da safe Ɗalha zai je ya ɗauko ta. Murmushi ta cike da farin ciki ta ce na gode Daddy, Allah ya ƙara girma. Ya amsa da amin yana mai ci gaba da karanta jaridarsa. Hafiz ne ya sallama ya shigo falon. Profesa ya ɗaga kansa yana kallon sa da faɗin ina fatan kun gama magana da su kuma ka duba wannan takardar da na ajiye maka da kyau. Ya ce i Daddy, na duba sosai. Na ga sa hannunka a kai, na ba sun saka hannu. Komai ya kammala, an ba su kayan kamar yadda ka amince. Sun tabbatar rana ita yau za su turo kuɗin. Profesa ya girgiza kansa da faɗin Allah ya yi maka albarka. Ya amsa da amin tare da kallon gefen da Momi ke zaune. Ya ce Momi ya gida? Ta ce alhamdulillah yarona. Yarona da ya soma nutsuwa, na gode wa Allah.
Murmushi ya bai ce kuma bai somawa benansa, wanka yake so ya sako ya ci abinci. Ga jarrababbiyarsa tun yana ofis take damunsa da kira a waya. Asiya ta bi shi da wani irin kallo wanda ita kaɗai ta san ko na menene. Hakika ba za ta taɓa mance karancinsa a gare ta ba. Abin da ta kasa faɗa wa kowa saboda kunya, shi da ya gani ya faɗa. Wannan abin da ya mata ta rasa a wane mizani za ta ajiye shi. Shin so ne ko ƙiyayya? Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta lumshe idonta tana zance a zuciyarta. Ta samu gashi tana so ta samu lafiya ta sanadiyarsa. To ta tabbatar cewa Allah zai ba shi lada. Ta sauko cikin short nika da damammiyar riga bulu da zanen heart a jikinta. Kai tsaye gurin cin abinci ya nufa. Yana zama Momi ta miƙe ta bi bayansa. Zuba masa abincin ta shiga yi tana nazarin sa, hankalinsa gaba ɗaya yana kan wayarsa. Fadila matar Ishaq ce ta turo masa pictures ɗinta kala-kala. Wasu da shigar arziki, wasu kuma tsirara. Ganin kamar Momi na kallon sai sa ya ajiye wayar yana kallon ta a sace. Mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Basarwa ya ɗauki cokalin ya sa a abincin da faɗin, "Momi, yau Daddy ya samu mahaukatan kuɗi wallahi. Mutane uku ne suka zo ɗaukar kaya a kamfani. Shi ma gajiya yayi ya gudo ya bar ni ina ta fama da su." Murmushi ce tana sa wa kuɗin albarka. Ita ba wannan ne a gabanta ba, akwai maganar da ke damunta, tana so dama ya dawo ta turke shi. Kai tsaye ji ta ce, "My son, ya aka yi kasan Asiya na fama da larurar nan ta jikinta?" Gabansa ne ya faɗi, da sauri ya kalle ta yana ɓata rai ya ce, "Momi, kamar yaya?" Zama ta kan kujerar dining ɗin ta ce, "Ba cewa ne ka ɗaga min murya ba, idan kuma hayaniya za ka yi, kanka za ka tona a asiri. Ka faɗa min ya aka yi kasan Asiya na ɗauke da wannan larurar?" Ƙasa ya yi da kansa, goshinsa duk ya tsatsafo da gumi, idonsa jajir ya ce, "Momi, ta ce miki na yi mata wani abu ne?" Momi ta girgiza kanta alamun a'a, ta ce, Ni kai nake tambaya amma kana tambaya ta." Da ƙyar ya iya furta maganar da ke bakinsa. "Kawai lokacin da baki a gidan na lura da yadda take soshe-soshe, kullum hannunta a wandonta, shine kawai na fahimci hakan. Kuma idan ba za ki manta ba, farkon zuwanta gidan nan ta yi a gabanki kin gani, kuma na yi magana a lokacin kika ce baki gani ba." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai na ɗauka da bana nan kayi nufin yin wani abun da ita, saboda na san halinka na rashin haƙuri, shi yasa na tambaye ka." Cikin jin haushi ya ce, "Momi, daga abun arziki sai sharri ya biyo baya?" Ta ce, "Ni ce zan yi maka sharri ko, my son?" Girgiza kansa yayi ya ce, "Ba haka nake nufi ba Momi, raina ne ya ɓaci wallahi." Ta ce, "To shikenan, ai ka samu lada. Dan ɗazu bayan fitar ka yarinyar ta tabbatar min da gaskiyar lamari. Kuma na kira likita har gida an zo an duba ta an ɗora ta a magani." Yana tsakurar abincin ya ce, "Momi, tausayi take bani idan na ga tana wannan susar. Wallahi kuma idan kuka yi mata aure da wannan larurar za ku cutar da wanda ya aure ta. Gwara ku magance mata matsalar ta tun wuri." Momi ta ce, "Mai son, rayuwar yarinyar nan abin tausayi ce wallahi. Duk maraici ne ya ja mata. Ƙazanta da kuma rashin kulawa ya sanya sanyi mai ƙarfi ya kama ta wanda yake barazana ga mahaifarta." Buɗe bakinsa yana kallon ta da mamaki a tare da shi. Momi ta ce, "Wallahi kam, yanzu dai likita ta ce idan an bi magani kan ƙa'ida za ta warke. Kuma ko ta warke ba zan bar ta haka ba, zan dinga nema mata na Hausa. Domin shi ne sadidan." Girgiza kansa yake yana cin abinci ya ce, "Allah ya bata lafiya." Ta amsa da amin, kana ta ce, "Idan ka gama ka zo, ga kayan lefen Ummi an haɗo komai da komai." Ya mutsa fuska ya ce, "Momi, me dole sai na gani? Kawai ku kai mata kayanta, Allah ya sanya alkhairi a ciki." Ta ce, "Ai haƙƙinka ne, dole a nuna maka." Dariya ya sa ya ce, "Momi, ke ce kika haife ni kike maganar haƙƙi? Na yafe miki komai tunda dama ba ni da abin da zan biya ki da shi." Murmushi dai ta miƙe da faɗin, "Allah ya sake shirya min da kai. Dan kwana biyu na ga hankali da natsuwa na zuwar maka." Murmushi kawai ya bi ta da kallo har ta bar gurin, ya ci gaba da tsakurar abincinsa yana duba hotunan da Fadila ta turo mishi. Idan ta yi dariya take bashi, wallahi shi yanzu haukan da suke a kansa mamaki yake bashi. Kiran wayar Safina ne ya shigo wayarsa. Ajiye wayar ya har ta katse bai ɗauka ba, wani kiran ya sake shigowa. Tsaki ya ja ya ɗauka ya kashe. Yau ko babu inda zai je, hutawa zai yi a gida. Haba, sai ka ce wani inji.
Kullum shi kenan cikin yin abu ɗaya. Safina ce ta jefar da wayarta cikin ɓacin rai. Kwana biyun nan Hafiz yana sa mata ciwon kai. Wai shin me yasa ya soma yi mata gardama ne? Shiru tai tana nazari, zuciyarta ce ta ce da ita, kada ki manta asiri ƙarƙaransa kwanaki 40 ya karye, ya daina tasiri a jikin mutum. Dole ne ki sake zage damtse. Dama kuma idan kina neman biyan buƙata ai ba zama za ki yi ba. Wayar ta ɗauka ta shiga kiran ƙawarta Saratu. Ta ɗauka tana faɗin, "Hello ƙawata, ya aka yi ne?" Safina ta ce, "Saratu, kwanaki mun yi magana da ke kan ina so mu koma gurin mai asararu ko?" Saratu ta ce, "I, haka ne." Wafate ta ce, "Asirin jikin Hafiz ya soma lalacewa, dan yanzu ba sosai yake bin umarni na ba. Gashi na saba da shi sosai, wallahi san bana so yayi nesa da ni." Saratu ta ce, "Tab, aiki ya same ki wallahi. Wai ke ba za ki haƙura da guy ɗin nan ba? Allah za ki jefa kanki a matsala. Dan kin dinga yawon malamai kenan." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Saratu, ni fa wallahi zan iya kashe aurena da Huzaifa akan guy ɗin nan. Dan masifar sansa nake yi. Ni kaɗai na san daɗin sa tare da ni." Saratu ta saki dariya da faɗin, "Ke dai kawai ki ce wata irin mace ce da ba kya gode wa Allah. Shikenan, ki shirya gobe mu je gurin wannan bokanyar matar da nake faɗa miki. Amma ki tanadi kuɗi don ita aikinta sai an saki kuɗi sosai. Amma kuma aikinta kat ne kamar yankan wuƙa. Wallahi idan zan mallaki Hafiz babu abin da ba zan yi ba, zan iya rasa komai nawa a kansa." Saratu ta dinga mamakin maganar ƙawar tata. Tana girgiza kanta ta ce, "Shikenan, sai goben zan shigo da wuri." Sallama suka yi da juna, Safina ta ajiye wayar a gefenta. Shiru ta yi tana sakawa da kwancewa, babu shakka yau ba za ta iya rintsawa ba. Sai da namiji, don haka ta ɗauki wayarta da sauri ta shiga kiran Ishaq. Maraice masa ta ce ya zo, tana son ganin shi. To dama shi ma kwana biyu yana kewarta saboda ta ɗan rage bashi kulawa a kan da. Sai kawai ya yi sallama da Fadila ya ce ya tafi wani guri. Kai tsaye gidan Huzaifa ya nufa gurin Safina domin sheƙe ayarsu. Hafiz kan daɗi ya ji da ya ga Safina bata sake kiran wayarsa ba. Yana kammala cin abincinsa ya miƙe ya nufi falon ya zauna ana hira da shi. Ya wani saki fuska kamar ba shi ba. Profesa ya ce, "Yau babu yawo kenan." Sosa kansa ya ce, "Daddy, yau ina sha'awar zama cikin ku a yi hira da ni." Murmushi ya ce, "Hakan na da kyau ai." Falon ya yi shiru. Momi da Farhana da Asiya hankalinsu na kan TV, wani American film ake yi a MBC 2. Asiya tun zamansa a gurin ta rasa nutsuwarta. Kallon TV kawai take yi kamar mai kallon fim ɗin, amma ba ta fahimtar komai. Gaskiya ita kanta ta san Allah ya jarrabce ta da abin da ba za ta iya ba. To ta kowane fanni Hafiz ya yi mata fintinkau. Profesa ya miƙe ya nufi sama, a minti 10 da tashinsa Momi ta bi bayansa. Falon ya rage daga su sai shi. Farhana ta kalle shi da faɗin, "Ya Hafiz, fim ɗin nan sun daɗe suna haska shi. Ban taɓa ganin sa gaba ɗaya ba sai yau. Na yi alƙawarin sai na kai ƙarshen sa." Sai kawai ya ɗauki remote ya canza tasha da faɗin, "Malamai, ku tashi ku je ku kwanta, dare ya yi." Ba Farhana ba har Asiya sai da ta ji wani irin dan fim ɗin ya ɗauko kyau, da alama faɗan ƙarshe za a yi, amma ya katse musu shi. Farhana kamar za ta yi kuka take mishi magiyar ya bata remote ɗin. Tsawa ya buga mata kan cewa ta ɓace masa daga gurin. Kuka ta sa a guje ta hau sama tana shashsheƙa. TV ɗin ɗakinsa ta kunna tana kama tashar daga sun gama fim ɗin. Takaici ya sa ta kasa kwanciya kan gadon. Ta sauko sai kuka take. Asiya jiki a sanye ta miƙe, gaskiya ta ji haushin abin da ya musu. Wucewa za ta yi ta gabansa ya sa ƙafarsa yana sane ka da ita. Ta zauna ƙasan kafet tana riƙe ƙafarta, idonta ya kawo ruwa kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Me na yi maka saboda mugunta za ka saka min ƙafa na faɗi?" Ya ce, "Babu abin da kika yi min, kawai na yi ra'ayin cin zalinki ne." Kamar ta mare shi haka ta ji. Yaya Hafiz akwai ƙeta da mugunta. Miƙewa ta tana goge fuskar ta ce, "Allah ya saka min." Ya saurin riƙe tsintsiyar hannunta ya ce, "Me na miki kike neman sakayya gurin Allah?" Shiru ta masa ya dinga murɗe mata hannu cike da tsabar mugunta da ƙeta. Sai da ya ga tana kuka wurjanjan sannan ya ƙyale ta. Miƙewa ya nufi benensa yana wani irin tsalle mai haɗe da rawa. Saboda kawai cike da jin daɗin cin zalunta da ya yi. Ganin tana kuka. Cike da tsabar takaici ta bi shi da kallo. Da ta yi niyyar masa godiya kan abin da ya mata, Amma wannan iskancin da ya mata ya sa ta ji masifar haushinsa, ta fasa yi mishi godiyar. Idan banda mugunta kawai ya kada ita kuma ya murɗe mata ƙafa. Girgiza kanta ta yi ta juya ta soma hawa benen tana goge fuskarta. Ba ta so Farhana ta fahimci wani abu ya faru tsakaninta da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.